Allah subhanahu wata'ala yana karɓan ibadan mutum ko musuluncin mutum a lokacin da ya cika waɗannan rukunai guda biyar. Ba a musulunci ba tare da waɗannan rukunai guda biyar ba. Musulunci ya yadda wa musulmi ya yi azumin Ramadan matukan yana mazaunin gida kuma cikin lafiya. Mace yake ko namiji ne, namiji ko mace. An yi sassauci ga wanda bai da lafiya ya sha azumi, idan bayan sallah sai ya rama. An yi sassauci ga matafi ya sha azumi, idan bayan sallah ta yi ko ya samu kanshi a natsuwan zama sai ya cika abin da ya sha a halin tafiyansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa mata su sha azumi a lokacin haihuwansu da lokacin da suke a al'adansu na wata-wata. Da dai wasu waɗansu hukunce-hukunce da suka yi kama da wannan, amma in ba haka ba wannan wata wata ne na azumi kwana 30 ko 29. Allah madaukakin sarki ya sanya watan Ramadan ya zama wata mai albarka, watan da Allah subhanahu ta'ala zai buɗe ya kyautan baiwa, ya kyautan rahma, ya kyautan gafara, ya kyautan aljanna, ya ‘yanta bayinsa daga shiga wuta. Wata ne wanda bawa zai yi don godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani mai girma, ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Cikin muhimmancin abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cikin wannan wata mai albarka, cewa a wannan wata ne Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Kuma wannan wata Allah ya shar'anta azuminsa, ba a sha yunwa ba ne, ba a sha kishi ba ne kawai. Kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan bawa ya samu tsoron Allah, ya samu takwa, ya samu ƙarin kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine cikin hikima na farko na fardanta azumi. Kenan azumi ba mujarradin kishi ba ne, ba yunwa ba ne. Kamar yadda wani hadisi ya ce, wato manzo Allah sallam ya ce da yawa akwai mai azumin da bai da komai, bai da wani rabo a cikin azuminsa sai yunwa da kishin ruwa. Me yasa? Saboda bai cika sharuɗan azumi ba. Yayi azumin amma bai yi shi a yadda Allah subhanahu ta'ala yake so a yi ba, bai yi shi akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Manzon Allah ma ya sake cewa da yawa masu qiyamul laili da daddare sukan ta qiyamul laili amma ba su da komai sai rashin bacci da gajiyar da kansu kawai da suka yi, ba su yi bacci ba. Manzon Allah wani hadisi ya ce wanda bai bar zancen banza ba, bai bar ƙarya ba, bai bar shaidan ƙarya ba, to Allah ma bai da buƙatun ya bar abinci, ya bar sha abin shan shi, ce wai shi yana azumi. Kaga yana nuna maka cin sifofin mai azumi: babu zagi, ba cin mutunci, babu wulakanci, babu wasu baƙaƙen maganganu, ba zage-zage da wasu, ba habaice-habaice, babu. Mai azumi yanda yake azumi a cikin cikinsa, yana bakinsa ma ya azumi wajen zancensa, ya zanzance ne na alkhairi da zikiri yake yi, ya zama idanuwansa na azumi da ba zai kalli haram ba, ya zama kunnuwansa suna azumi ba za su ji haram ba, ya zama wato hawadir ɗinsa, kwakwalwansa da tunaninsa baya tunanin wani abu sai tunanin girman Allah, sai tunanin ibadan Allah, sai tunanin neman yardan Allah da falala da jin tsoron kuma haɗuwa ga Allah subhanahu wataala. Azumi dai yana nuna ɗan adam gabaki ɗayansa, dukkan shi gaba ɗaya, ya zama ya kiyaye kansa da duk wani abu da Allah subhanahu wataala baya so, ba iya kiyayewan abinci ko sha ba kadai, kiyayewan dukkanin gabansa gaba ɗaya shine azumi. Cikakken azumi ya zama gaban mutum gaba ɗaya suna azumi, sun fuskanci Allah subhanahu wataala. Mai azumi cikin ayyukan da ake so ya lizumce su: yawan zikirin Allah, karatun Alƙur'ani, salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yawan sadaka, ziyara, sada zumunta, faɗin alkhairi, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Dukkanin kofofin ayyukan alkhairi ana so mutum ya buɗa su a cikin ƙofar a watan Ramadan. Aisha radiyallahu ta'ala anha, Ummul mu'minin, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa kyauta, amma idan azumi yayi, watan Ramadan yayi, sai kyautan shi ninnunku, sai kaga yana kyauta kamar guguwa, wato iska na take zuwa mai ƙarfi. Meye ma'ana? Ma'ana da wanda ke zaune da wanda yake tsaye zai ji ta, da na kusa da na nesa, da wanda yake so da wanda baya so, da wanda ya nema da wanda bai nema ba, da wanda yake tsammanin samu da wanda bai tsammanin samu, kowa ba shi ake yi. Manzon Allah sallam haka yake a watan Ramadana. Duk wannan cikin ayyuka ne na mai azumi Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله.